Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Daga nan Kwankwasiya Reporters TV, wanda ni Amir Abdullahi Kima Darmana nake gabatar da shirin. Wanda ya samu babban bako, Barista Ibrahim Isa Aliyu Matawallen Gwagwarwa. Ranka ya daɗe, a madadin masu kallo muna ma barka da zuwa.
Tsarin Kwankwasiya tsari ne wanda kowa ya sani, tsari ne na mutuntawa, tsari ne na taimako, tsari ne wanda idan aka duba constitution ɗin Kwankwasiya ga baki ɗaya ya sha bamban da sauran tafiya na al'umma. Sai muka ga cewa wayannan tsari da ake ciki iri ɗaya ne da manufofinmu daga inda muka fito. Akwai mutuntawa, akwai daraja al'umma, akwai tsari yadda za a taimaki al'umma domin su zamanto sun samu nagartaccen rayuwa.
Barista, akan hango ka a kafafen sada zumunta, ana ɗauka ana posting irin empowerment da kake. Me ya ja hankalinka? Ba mulki kake empowerment?
Insha Allah. Wannan tambaya ce wacce take da muhimmanci sosai a wajena tare da ni, wanda abubuwa farko muna yin shi ne ma a ɓoye, sai muka ga cewa ya kamata a fito da shi fili domin wayansu su kwaikwaya su gani. Wanda kamar wannan gida mai albarka na TV da muke ganawa yanzu da al'umma, su ma sun taka rawar gani na yaɗa alkhairan al'umma da ake yi. Shi yasa ko a addini ko zakka za ka fitar ana so al'umma su sani domin wayansu su yi koyi tare da kai. To inda ka tsarkake niyyarka in za ka taimaka wa al'umma a siyasance, to dole ya zamanto cewa a gama a social media domin mu ƙara wasu ƙaimi. Ba don komai ba, ba wai mun wasu kuɗi ba ne ba ko kuma zuciyan yi ba, domin su ma su gani cewa ko ya ka taɓa zukatan al'umma, mutane za su zamanto suna cikin walwala, suna cikin farin ciki. Shi ne ginshiƙinmu gabaki ɗaya da kuma ita Kwankwasiya da muka kalla, wanda ni karan kaina ina daga cikin waɗanda suka amfani Kwankwasiyan nan lokacin da na gama jami'a ta game da zan rarrafa in tafi ita law school kenan, makaranta ta horar da lauyoyi. Wannan abu da aka yi muka kalla irin abubuwan da shi jagoranmu yake yi na tsarin nan, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, abubuwa ne guda biyu wanda suke a buɗe. Farko, idan ana so a zauna lafiya ga al'umma shine a tallafa musu, a ba su ilimi. Ba na mantawa a koda yaushe idan aka samu hayaniya da rigima a neighboring maƙotanmu na waɗansu jihohi da muke da su, ana tsoro kai ya escalating, kai ya shafi garin Kano. Sai na yi observing me ya kawo aka daina irin wayannan tashin tashina ɗin. A lokacin ba na mantawa akwai sanda ake yawan cuwa-cuwa na fetur, sai na ga al'umma matasanmu hankalinsu ya karkata iya sana'arsu. Ko da an ji wani abu ya taso ba zai taɓa shigowa garin Kano ba, kowa yana can yana hada-hadansa, an yi zomo wayansu ma'aikata da suke bin al'umma haka suke ta struggle. Da na lura matasa fa ba malalata ba ne, suna son na kansu amma ba su samu dama ba ne. Rashin daman nan shi yasa ake faɗawa cikin abubuwa da yawa marasa kyau. Sai mu ƙara ɗaukowa abu na biyu shine ilimi. Ilimi ya taka rawar gani sosai a ɓangaren rayuwar al'umma, wanda shi dakta kuma jagora ya ba da gudunmuwa a wannan fannin wanda al'umma sun amfana, kuma kowa shaida ne a garin Kano an ga irin abubuwan da yake faruwa yanzu, babu tashin tashina, babu tada hankali, kowa ya kama kansa ana abubuwa da ya kamata lokacin shi. Shi ne mu ma sai muka ga cewa to mu ma bara mu zo mu ba da gudunmuwa wanda baka isa dai ka yi ko ina ba, amma za ka ba da abubuwa yanda al'umma za su gani, kamar yadda kai tambaya akan zancen ana ganin mu akan social media, to wasu za ka ƙara musu ƙaimi ya za a yi su ma su taɓa na kusa tare da su. Don haka mu karan kanmu mun shirya abubuwa da yawa wanda muke banda wanda ka ji ko kuma ka gani, akwai wanda muke ta ƙoƙarin ya za a yi mu yi, ba komai ba ne ba, koyi ne ga shi jagoranmu, kuma koyi ne ga addininmu, koyi ne da kuma zamantakewa, wanda kowa ya sani sanda muna yara ba abin da ake ƙoƙarin a koya ma irin kyauta. Kana zaune a gida za a baka tangaran kofi mai tangaran, je ka ga ka kai wa Baƙon da aka yi a waje, ko yana sitting room ko yana ƙofar gida, a ce kai mai abu biyu za a nuna ma a nan yadda za ka yi wa kyauta. Shi in mai lura ne zai ce ya za a turo yaro, to amma abu ake koya mai tun yana ƙarami domin shi ma ya kwaikwaya. Ko da ya fasa, an san ya za a yi taka tsantsan ko ya za a yi mu'amalanci wannan bawan Allah. To wayannan abubuwan duk muka duba tun mu ma muna yara an ɗaura ma wannan turbar, shi muka kalla muka ga cewa to ya kamata mu ma mu shigo mu ba da namu gudunmuwar, mu ga cewa al'umma suna cikin walwala, kamar yadda duk wani abu da ka gani Allah ya san dalilin da ya sa ya fito da shi a wannan tsagi. In ilimi ne, in ƙarfi ne, idan kuɗi ne, idan iya magana ne, to kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. To kai kuma ya za a yi kai ma ka ba da naka gudunmuwar domin ka ga al'umma su ma sun samu walwala kuma sun ƙaru da kai, kowa da irin baiwar da Allah ya bashi yadda shi ma zai ba da nashi gudunmuwar. Shi sa mu kuma muka zo, to bara mu kuma mu gwada namu irin namu baiwar, ya za a yi mutane su samu walwala, su ma su samu su ji cewa ana yi tare da su kuma su ma bil'adama ne.
Barista zai yi takara kenan.
Eh, ita tsari na Kwankwasiyya mun yi takara a baya, kuma duk abin da muke yi a yanzu ba wai zance ne na takara ba, sabo ne kamar yadda na yi ma shimfiɗa a baya. Tun kana yaro an riga an ɗora ka akan wannan turba, kuma mun ga abubuwan da ake yi a gari, kuma mun san irin matsi da al'umma suke ciki. Ba wai muna yi ne don takara ba, muna yi ne domin mu kyautata al'umma. Amma idan takara ya zo an ba mu, an san tsarin Kwankwasiyya kaza ne, za a ce to ga inda aka karkata kuma ga wanda za a bi, kuma za mu bi shi, kuma za mu yi mai biyayya, kuma za mu yi da jikinmu da ƙarfinmu da lokacinmu mu ga cewa an kai ga gaci. Har in dai daman al'umma muke wa, dole mu yi wannan.
Idan Allah ya sa ka samu takara kuma ka zama zaɓaɓɓe, wane abu ne yake ci ma tuwo a ƙwarya da kake ganin ta kansa za ka fara daidai gwargwadon kujerar da ka samu?
Masha Allah, wannan abubuwa abu guda biyu ne. Na farko, kamar yadda na faɗa a baya, ɓangaren ilimi. Na biyu, ɓangaren kasuwanci. Na karanci law, na yi makaranta, amma a ƙarshe inda na faɗa sai na faɗa kasuwanci, a nan na fi ƙarfi, ban cika yawan practice ɗin ba ma, na fi harkata ta kasuwanci. Wanda in muka duba dole za mu yi ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu ƙirƙiri law and policy yadda al'umma za su samu su ga cewa sun shiga cikin ɓangaren kasuwa, gwamnati ta samu revenue, al'umma kuma sun samu aikin yi. Idan muka duba, an ɗauko misali a ɓangaren mu, akwai abubuwa da yawa da muke a nan masana'antunmu, akwai irin leda, recycling, mai da sauransu. Amma ga baki ɗaya gwamnati ba ko da yaushe kuɗi yake amfani ba, akwai lokacin da law and policy ne zai amfani. Baka misali, yanzu akwai kamfani wanda ba sai na ambato ta ba kar ya zamanto talla gare ta, za ku ga cewa babu irin ledar da ba ta yi. Sanda na lura sanda aka shiga corona kenan, lockdown, sai ya zamanto irin wa'annan masana'antun duk an rufe su, ba sa aiki, sai ƙananan masana'antu da aka ba su domin lokacin ga azumi suna ƙoƙarin yin leda. A lokacin an samu aikin yi kuma gwamnati ta samu kuɗin shiga a wannan lokacin. Amma wannan kamfanin babba tana dawowa sai ta rufe komai. Wanda idan za a kawo law and policy ɗin da ya kamata ya zamanto cewa zai shigo cikin wannan sana'ar tamu, za a kalla da kyau sai a ce to ba hana ku sana'ar ku za a yi ba, wato ita babban kamfanin, to kuna yin leda kaza, kuna yin mai iri kaza, kuna yin irin kaza, to a bar wa ƙananan masana'antu ya za a yi su kuma suke wannan production ɗin yadda zai zamanto su ma sun yi zauna da ƙafafunsu kuma sun ɗiba al'umma. Ƙananan masana'antu idan na ƙiyasta ma wanda za ka ga ya sa naira miliyan 1, miliyan 2 ya ɗan sai inji, ma'aikatan da suke ƙarƙashin shi da waɗanda za su ci abinci a ƙarƙashin shi, Allah ne ya san iya yawansu. Akwai waɗanda za su shigo su ba da nasu gudunmuwa, amma ba wai tulin kuɗi ba. Yes, gwamnati tana ba da kuɗi amma babu policy. Ga tulin kuɗi amma babu kasuwar. Ga tulin kuɗi amma babu price control. Ga tulin kuɗi amma babu mutanen da za su zo su ba da gudunmuwa ba don komai ba. In ka shiga za ka iya yin asara. In ka shiga ba za a zo a siya ba. Saboda ga wa'yancan su sunan suka sani, sau da za ka ga suna is matters a kasuwa. In ba ita ba za ka ga babu wanda zai yi ƙoƙari ya shigo wannan abu. Bayan haka akwai abubuwa da yawa kamar misali harkar power na wuta wanda ya zama to zaka ga yana consuming ɗin shi karan kansa ribar da ka samu a wannan kamfani. To mun samu matsaloli iri daban-daban wanda mu muna cikinta, wanda Allah ya sa mun shiga gwamnati. Shi sa a baya na gaya ma cewa dama in kana so ka samu, to sai ka shiga siyasa, in dai kana so ka taimaka wa al'umma. Kamar yadda da dama magabata suke faɗa, sai ka ga malami yana ta wa'azi shekara 10 yana wa'azi. Amma siyasa ko kuma gwamnati lokaci ɗaya zai ba da doka kuma abu wannan doka. Misali, za a iya cewa ba a yadda wa yadda mata na su suna yawo da half naked. Ba ka ta wa'azi a matsayinka na malami, amma baka da doka a hannu yadda za ka yi implementing ko kuma ka yi enforcing ɗin wannan abubuwan da kake faɗa. Amma gwamnati tana shiga ta ce to ba a yarda da kaza ba, in an ganki ga fine da za a ɗaura ma ko makamancin haka.